Da farko dai, duk inda 'yan ta'adda suke a doron duniya, duk inda 'yan ta'adda suke a doron duniya, suka addabi mutane, suka hana mutane kwanciya, suka hana su tsayuwa, bayin Allah da ba su ci ba, ba su sha ba. Wallahi tun nake a rayuwata ban taɓa gani a ce watan Ramadan, wata mai albarka da ake ɗaura aljanaye, ake ɗaura iskokai, ake ɗaura makirai, ba su ɗauru ba sai a wannan watan Ramadan ɗin. Na ga tashin hankali, na ga abun da ya ɗaga mini hankali. Duk inda 'yan ta'adda suke, duk inda suke, da na gidan da na ɓoye da informers da suke kai musu saƙo, Ubangijin Allah ya tsine muku. Daga yau dukkanku da kuke gida da kuke jeji, na ɗaga muku nono ga baki ɗaya, ma'ana na tsine muku. A min sharing na bidiyon nan. Idan bidiyon nan bai isa wurinku ba, kun ci uwarku. In ya isa wurinku, kun ci uwarku. In bai isa wurinku ba, kun ci uwarku. In ba ku yi comment ba, kun ci ubanku. In ku yi comment, kun ci uwarku. Bayin Allah ba su ci ba, ba su sha ba, a yi ta azabtar da mutane. Kai! Wani sulhun da ake nema da ku, kun ci uwarku. Masu neman sulhu da kuma sun ci uwarku. Idan aka ƙarar da mu, za a je a same ku a jeji, ku zo ku yi zaɓen. Idan aka ƙarar da mu ga baki ɗaya, za a nemo ku a jeji a zo a yi zaɓe da ku. Uwayenku, ubananku, sailan uwarku, kun ci ubanku. Saƙon nan in bai isa wurinku ba, kun ci uwarku. In ya isa, kun ci uwarku. In bai isa ba, kun ci uwarku. In kun buɗe, kun ci uwarku. In ba ku buɗe ba, kun ci uwarku. Ina ma da za a samu jaruman mata waɗanda suka kai ni, suka kai ni. Da sai mun ci uwarku ɗaya bayan ɗaya. Da labarinku ya ƙare. In ma bai ƙare ba, ya kusa ya ƙare, saura kaɗan. Uwa ce ta haife ku ko? Uwa ce ta yi ciki wata ɗaɗɗaya, wata 9 ta haife ku ko? Za ku ga a ƙwaryan cin tuwonku. Ba mu yafe waɗanda suke neman sulhu da ku ba. Ga mu nan wanda ya kamata a neme mu ido a rufe, mu ba da gudunmawar tsinannun nan shegu, wanda ƙarshen su zai zo ƙarshe mara kyau. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Bayin Allah ba su ci ba, ba su sha ba, sun rasa ransu. Wannan al'amarin fa sai a hankali, sai an jima.